Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma, ita ma jaka ce yar uwar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba za ki taba so a ce wannan shine mijinki ba. Ke dan baki san ciwon kanki ba ke ma, to wannan wani abu ne daban.
Rami me ya kawo rami? In ba rami me ya kawo rami? Kai, Allah sarki sama sama, ai ni ban iya zagi ki ba. Bari in gaya miki, ni bana abu da mutum ko menene muke da shi a gefe ko a zo muka a social media in yi magana ta ke dai abin da na fuskance ki. To in ba rami me ya kawo rami? Dan me? Dan na ce iPhone 16 ta fito fa, iPhone 16 ta fito fa, dan me zaki ji gaman da ke nake? Na ce wai sama, ni kin ji na ce wai sama karuwa ce? Ni ki ji na ce wai karuwa ce ko ki ji na ce wata karuwa ce? Akan me? Ba na wannan rayuwar. Ni abin da na sani, ni ina faɗakarwa ta hanyar da nake faɗakarwa. Kai, akwai dattijawan mutane a Kano wanda har kuɗi suke bani masu kyau su ce mini, kai, wannan faɗakarwa tana shiga cikin matasanmu, saboda matasanmu akan wani duk wata waya da ta fito, duk wata waya da ta fito, sai yarinya, sai 'yan mata su rikice, hotel ɗaki babu, babu ɗaki ga baki ɗaya, ko ina ana ta lugudan marke. To su kansu dai mazan da suke ba da wannan wayoyin wa irin suna ɓata mana mata, suna ƙin auren su kuma. To lokaci yayi, is enough, is enough. This is rubbish mana.